Na farko, ga ka'ida kabbara harama tsaye ake yin ta. To mai zuwa ya zo latti yana rugowa Allahu akbar. To shi yanzu ba amma san matsayin me yayi a sallar shi ba. Domin ita wannan kabbara harama farilla ce, yin ta tsaye farilla ne. To in kai Allahu akbar, in baka yi ta tsaye ba, baka yi kabbara harama ba. In baka yi kabbara harama ba, baka da sallah. Magana guda. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba a yin kabbara harama tare da liman, ku yi tare Allahu akbar. Shi ma in kai akwai matsala. Dole annabi na cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman ne don a yi koyi sai liman ya tayar ka tayar, sai ya duka ka duka, sai ya zauna ka zauna, sai ya tashi ka tashi, sai ya sallame ka sallame. Ba a yi tare da liman, balle ma a riga shi. Musamman samari a wajen ruku'i, za ga da liman ya gama fata ka ce mai an duka ri wurin tasowa kuma da an yi haka sami Allahu liman hamidu, hali mai kasi an ji an yi haka, jiran shi akai an gana ya kawo an yi haka. Duk wannan kurakurai da muke yi tun farkon sallah. In ka ce Allahu, na faɗa mana hannuwan mu nan zai seti da kunnuwa da kafaɗu. Allahu akbar, sai ka aje hannuwa, sannan za ka yi ƙabulu, sai ka yi ƙabulu, ko ka yi haka, ko ka yi haka haka, ko kuma ka yi haka. Amma ba a haka, ba a yin haka, ba a yin haka haka. Sannan idan ka yana kallon wurin sujada, ba ka waige waige, ba ka dube dube, ba ka kallon gabanka, ba ka kallon wani wuri, kana kallon kuma ba wai sai kai wani abu wai kamar alamun tsoron Allah ka duka ba, a'a, kawai ka tsaya sirri da Allah ya ka idan kana kallon kawai inda zaka aza goshinka. Sai ka yi Fatiha, bayan ka yi addu'a budewa, ka yi a'udhu billahi, ka yi bismillahi, ka yi Fatiha, ka yi wala dhalin, ka yi sura. In zaka ce ruku'i kana haka, ruku'in ka ana son bayan ka yi kamar ka aza katako kamar haka haka, ba a sanya haka, ba a sanya haka haka, kamar aza katako. Ce Allahu akbar haka, ba a sanya haka haka yadda wasu kai, ko kuma kama haka, ko kuma kai haka kama kana kallon wani abu, ko kuma ka ga ya ruku'i haka Allahu akbar. A'a, zaka sunkuya sosai idan kana kallon inda zaka aza goshinka, hannuwanka na riƙe da gwiwoyinka. To idan ka yi wannan kuma ƙahonka nan ka tsaya ka kama gwiwa irin da ko ne zo in guje ka ba ka ɗaga ka kama ƙasa. Sannan ba za ka buɗe ƙahonka haka sama da faɗin jikinka ba, haka ba za ka yi haka ba. A iyaka faɗin jikinka za ka buɗe jikin za ka yi. In za ka tasowa, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Daga nan kuma sai a je zuwa wurin sujuda. Ita ma sujudan mun yi bayani, hannuwanka ne guda biyu, gwiwoyinka guda biyu, ƙafafuwanka guda biyu, sai goshinka da hancinka, sai ka yi haka Allahu akbar haka. Mun yi bayani duka haka. To shi ma nan ba a son a yi haka, akwai masu yin haka. Sannan ba a son a yi haka yadda wasu ka yi, kamar za ka kwanta ga ƙasa wai da sunan ka iya sujada. A'a, haka dai jikinka bai abin kanka bai wuce jikinka ba, haka haka, bayan ka yayi flat, sannan hannuwanka sun seti da kunnuwanka, nan ka buɗe hannuwanka, baka kwanta, baka shiga ba, baka kwanta ga ƙasa ba haka. To wannan shine dai abubuwan da ake ɗan yawan maimaitawa na kurakurai wanda ya kamata a kiyaye. Nan kuma na mun faɗa za a aza hannuwa saman jiki, ba za a aza su saman gwiwa ba. Sannan kuma nan za a miƙe ta ta kalli gabas. Sannan wannan ta ƙarshe za a lankwashe ta a zauna a kanta. Sai inda ake zaman tahiyar ƙarshe za a zauna a kan ƙasa haka, sai a yi tahiya.